Wato ya kamata shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahmani Tchiani, ka yi nazari cikin tsanaki akan cewa wane dalili ne ya sanya gwamnatin Rasha ta janye cikakken taimakon da take ba wa tsohon shugaban ƙasar wato Siriya Bashar al-Assad, har sai da 'yan tawaye suka kifar da gwamnatinsa. Mun sani cewa ba sabon abu bane, a yanzu haka 'yan tawaye su suke riƙe da wato gwamnatin wato Siriya, inda shi shugaba wanda ya tafi, wato Bashar al-Assad, aka kifar da gwamnatinsa, yanzu haka yana ƙasar Rasha yana gudun hijira. Su wani dalili ne ya sanya Turawan Rasha suka janye cikakken taimakon da suke bashi sai da aka kifar da gwamnatinsa? Kuma ina wannan magana ne dangane da abin da ya faru a Nijar bayan juyin mulkin da ya kawo shi Janar Abdulrahmani Tchiani, inda ya bayyana cewar baya tare da Turawan Faransa, ya kore su, baya tare da Turawan Amerika, inda ya kulla cikakken ƙawance Wato da Turawan Rasha akan cewa su ne Turawan da gwamnatin Nijar
Ka ji wannan da Allah. Da Allah jama'a, idan ku san abu ba, ku daina tsara bayani da ƙarya ta Dan Allah ku tsaya ku yi dogon bincike idan za ku yi bayani, har kuma ku zo ku ɗaura shi akan wasu abubuwa. Ka ji wannan bawan Allah, ina ganin ka mai hankali fi sabilillah, kana maganganu wanda kai baka bibiyan labarai, baka bibiyan abin da yake faruwa a duniya. Wai me yasa mutane suka ɗauki Turawan nan kamar wasu allolinsu ne? Kaga irin wannan tunanin? Irin wannan tunanin da irin ɗaukan da aka yi Turawan nan fa shine gabaki ɗaya har yanzu Najeriya mu ta kasa zama lafiya fa. Gani ake gani suke kamar idan suka bitirce mata kamar shikenan za a zo a kashe su ne, ko kuma za a zo a ɗauki rayuwarsu ne. Wa ya gaya maka Turawa wani abu ne? Wa ya gaya maka Turawa ko kuma Faransa ko American wani abu ne a duniya? Menene su? Ba komai ba ne su. Ba komai ba ne su, amma kun zo kuna ta kai su inda Allah bai kai su ba. Duk ku ne da wannan tsoron naku aka zo aka cuce ku wallahi. Wa ya gaya maka shugaban ƙasar Siriya ba Siriya ne saboda makircin Turawa? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka ya bar Siriya ne saboda makircin Turawa? Ya bar Siriya ne saboda ya nuna muku amfani a ƙasar, kuma gashi ne yanzu ya nuna muku. Da gashi yanzu ya nuna muku. Ya bar Siriya ne saboda ya gudun kashe rayuka wanda yake faruwa a yanzu, kuma gashi yanzu baya nan din kuma ana ci gaba da kashe rayukan. Ya bar duniya ne domin ya bar mulki ne domin ya nuna muku cewa da wa'annan wayanda ake kira 'yan sunna, 'yan ƙaryan jihadin, su ne 'yan ƙasa, a nuna musu cewa da su da Turawan da kuma su da Yahudawan duk bakin su ɗaya, kuma gashi nan kar muna kallo. Ya bar ƙasar ne domin ya nuna muku cewa lokacin da yake kan mulki ƙasar Yahudu bata isa ta shigo ta yi mamaya a ƙasar ba ko ta kawo hari ko munanan hari. Ya bar ƙasar ne, gashi nan yanzu yana fita, ta zo ta ci gaba da kai hare-hare. Me yasa ba kuke faɗan abu ba ku san halinsa ba ne? Me yasa kuka ɗauki Turawa ne yadda ba ku ɗauka ba ne? Kuma ƙasar Rasha da ƙasar Iran, ba wai duk inda ƙasar Rasha da ƙasar Iran ta tsaya maka, wallahi sai ka gagaru duniya. Da a ce bai fita ya bar mulki ba, yadda ƙasar American ta fito, yadda ƙasar Isra'ila ta fito, yadda 'yan tawayen suka fito, haka za a haɗu a yi ta gwabza yaƙi, kuma ba kowa za a kashe ba sai talakawan da suke cikin Siriya. Sai talakawan da suke cikin Siriya, kuma babu wanda za a zarga sai shi, ba wanda za a dinga tsinewa albarka sai shi, ba wanda za a ce ya ɗauki bakin shi ɗaya da Yahudawa, bakin shi ɗaya da Turawa, a rasa gane kan kowa sai shi. Amma da ya gano hakan sai ya zame gefe ya bar shi. Yanzu mi gari ya waya? Yanzu ka san halin da ƙasar take ciki? Ka san irin kashe-kashen da ake a cikin ƙasar? Duk baka sani ba. Saboda mi? Saboda ku kawai an ɗaura ku ai yan sunna ne sai karɓi mulkin, ko kuma wanda da yan tawayen su suka karɓi mulkin, shikenan ƙasar tana zaune lafiya. Wa ya gaya maka? Ka je ka ga irin kashe-kashen da ake yi a Siriya yanzu, ko a Gaza ba a yin sa, ko a Ukraine ba a yin sa. An ja baki an yi shiru saboda su ne su ne, saboda yasu yasu ne. Ba za a fito a ce to ai gashi tun da ya bar, ba za a fito a faɗi gaskiya ba. Da Allah idan ba ku san abu ku wannan ɗinsa. To bari in gaya maka, ba ƙasar Rasha ba wai ta tsaya maka, ƙasar Iran kaɗai in ta tsaya maka, duk duniya babu ƙasar da ta isa ta tumbarar da kai. Ƙasar Iran kawai ta tsaya maka a zamanin wannan, a wannan ƙasar, ba wai ƙasar Rasha ba, ƙasar Iran kawai ta tsaya maka, wallahi duk duniya babu wanda isa ya ga ƙarshen ka. Idan kai baka sani ba, na bakin ruwa suwaye suka tsaya musu na ƙasar Yemen? Idan kai baka sani ba, na ƙasar Yemen Rasha ce ta tsaya musu? Turawan nan, gaya mun, Turawan da kansu suke hawa jirage su yi bataliyoyi, su hau jirage, babu na ƙasar, babu ƙasar a ƙasar Turai wanda ba ta ba da taimako idan za a kawo ƙasar Yemen hari. Babu wannan ƙasar. An ci nasara a kansu. Har yanzu sun riƙe bakin ruwan kaɗai, babu wanda ya wuce shi su, kuma sun gagare su, kuma suna ji suna gani. Ƙasar Rasha ce ta tsaya musu? Na ce mai ƙasar Rasha ce ta tsaya musu? Me yasa kuke ɗaukan, kuke faɗan abin da bai dace ba ne? An gaya maka Turawa sai da su ne za a yi rayuwa, su alloli ne? Ni babban ma abin da yake ban takaici ga mutanen mu 'yan Najeriya, wallahi da za ku mai da hankalinku akan arewa, da za ku mai da hankalinku akan arewa, ku daina shiga abin da babu ruwanku, na rantsi da girman Allah da wannan masifa take damun ma arewa, wallahi ba za ta yi wata ba sai an kawo ƙarshen shi. Na rantsi da Allah, ko a raba arewa Ko kuma manyan shugabanninmu su nemo mafita, ko kuma daga cikin wasu jajirtaccen sojojinmu su yi juyin mulki, in ma raba arewa za a yi a raba. Amma kuna zuwa kuna faɗan maganganu abin da babu ruwanku akan masifa take damun ƙasar, kuma kun kasa ku yi gyaranta, kun zo kuna ta faɗan abin da babu ruwanku, abin da babu ruwanku. Mutanen da sun fi ku kwanciyar hankali, sun fi ku zaman lafiya, sun fi ku komai na rayuwa na cikin ƙasarsu, sun fi ku. Ku da bacci ma ba ku so ku yi shi mai kyau ba, ku zo kuna ta wannan kaza, ku kaza, mu shawara za mu ba kaza, mu kaza, mu kaza. Kai ta cikin kamana. Kai da kake cikin yunwa, kake cikin masifa, baka yi maganin yunwar ka ba, ka zo kana maganin yunwar wasu, ina kai ina su? Dan Allah ku dinga faɗan wannan abubuwan, ku daina faɗa, ku daina shigan sheri ba shanu mana. Me hakan? Ku ga wallahi da za mu haɗa kanmu, na rantse da Allah, mu zama 'yan gwagwarmaya na cikin gidanmu na arewa, Allah wannan rikicin ba za a yi wata ba sai an nemo mafitarsa, ko a canja gwamnati, ko a raba gidan, ko kuma a samu jajirtattun sojoji sun tsaya domin su ga wannan abin ya gagara. Amma kun zo kun rasa ina makama, ina za ku kama ma kun rasa, kun dabarce. Kun zo kawai kun ɗauki wa'annan turawan wasu allolinku, wasu allolinku kuka ɗauke su, gani kuke kawai idan babu su, idan suka janye muku, idan ba ku tafiya da su ba, kun gama mutuwa, kun lalace. To gashi da su ɗin suna muku mulkin ma, amma kuna cikin masifa. Da ma za ku janye, ku ɗan janye musu ma, da kun ga canji. Ha, ku zo kuna magana wai ai sun janye mu, sun janye. Wa ya gaya maka? Idan baka san abu ka dinga bincike mana. Ka zo kana maganar Rasha, ka zo kana maganar waye. Wallahi a ce Rasha ta janye, ƙasar Iran ta tsaya wa ƙasar Siriya, wallahi ƙasar Siriya wa'annan yan ta'addan ba su isa su kawo ƙarshen ta ba. Sama da shekara 30 suke yaƙi, sun kwaci ƙasar? Tambayar ka nake, sama da shekara 30 suke yi, sun kwaci ƙasar? Ƙasar tana hannun shi ai. Ba dan ya janye da aka zo karɓa ɗin, an gaya maka gudun hijira, an gaya maka gudun hijira yayi? Mutumin da yake da sojoji da makamai da makamai na masifa da komai da komai, amma ya ga yiwuwar cewa bari ya gefe ya baku guri ku kashi kenan, kana tunanin ƙarfin su ne kwata musu? Shekara sama da 20, 30 ana abu ɗaya ba a kwata ka ba, sai kai da kanka saboda ka hango wasu abubuwan ka bar mulkin, kuma a zo a dinga ce ma wai turawa ne sun ma kaza. Me yasa kuke ga ɗan abin da hankali ma ba zai ɗauka ba? Ku dinga faɗa abin da tunani zai ɗauka mana. In yi shekara 30 ina kan mulki, kun buga, kun buga, kun buga, dole kuna ji kuna kallo kuka bar ni, kuma a hakan na tsare ku, kuma na tsare ƙasar ku. Sai bayan na tafi na zo kuka zo kuka dinga kashe junanku, kuma wasu ƙasashen da da ba su fita ba, su shiga ƙasar ku ba sama da shekara 30, sai yanzu suka dinga shigowa cikin ƙasar ku, har suna kama gurare, har suna kama gurare, sai bayan na bari. Kuma wannan barin da na yi ba wai ƙarfi na aka yi ba, kawai janyewa na yi. Wallahi al'azim, ko da babu Rasha, ƙasar Iran kaɗai ta tsaya wa Siriya, wallahi ƙasar Siriya sai ta zama tamkar ƙasar Yemen. Kaga dai ƙasar Yemen ko? Kaga dai ƙasar Yemen ko? Gashi nan dai an yi bazibar duniya, an yi bala'in duniya, babu wata ƙasar da ta tunkare ta ko kuma ta ci nasara akan ta, kuma ita ke nasara akan su ko ta hana su cikin ruwan, kuma tana kai musu hari gidajen su ko. To da hakan Siriyan za ta yi. To dan dai al'umma ne ya zama akwai munafukai, musulman mu akwai munafukai a ciki. Akwai munafukai, shine aka zame ake nuna wa duniya cewa ga fa munafukan, amma saboda mutane da ƙiƙai ne ba sa hango wannan munafukan, sai dai su hango wa nan turawa. Ku ji tsoron Allah da Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah da Allah, ku yi maganin gidanku kenan. Irin wannan abubuwan shi ya hana mu mu samu zaman lafiya kwata-kwata a arewa. Kowa ya tashi abin da bai shafe shi ba shi yake zuwa yake. Ka damu da abin da yake damun ka, sai ka yi nasara a kai. Eh, ka damu da abin da aka ce duk abin da ya sha maka kai sha mai kai, zaka samu nasara a kai ka. To ku ba ku shawa abin da ya sha muku kai din kai, barantana ma ku samu nasara a kansa. Kun zo kuna ta ihu akan banza. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.